A ‘yan uwa, wannan magana ansa ce, ansa ga wasu ne sau huɗu ko biyar suna kawo wannan magana, suna kawo saboda a ba su ansanta. Wanda suke kawo maganan su ne maza. Mazan kwanakin baya da muka yi magana akan mata da haƙƙin mata, to wannan Ubangiji Allah shi ya faɗa, ba ni na faɗa ba, ni ban isa ba. Amma suka ce in dai an ce haka za a fiffita wai mata a kansu. Ba haka ake nufi ba. Ana so kowa ya san matsayinsa ne. Mata su san matsayinsu, maza ma su san matsayinsu, kowa kuma ya san haƙƙin da ya rataya a wuyarsa. Kuma wannan daga Allah ne. Mu matsalar mu babba ce, tun da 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 har zuwa yanzu. Ni duk malamai da nake ji waɗanda suke hawan mimbari suna magana, da waɗanda suke tsayawa suna magana, da waɗanda suke wa'azi, mutum ɗaya ne ni na ji shi, ba wai dan shi waye na ba, sai Maulana Sheikh Ibrahim, na ga Naji Ibrahim Saleh, na ji shi yana magana akan haƙƙin mata. Amma duk namiji idan ya hau mimbari, idan an sani nake ba waɗanda suke kawo min wannan magana, wato suna ce duk wanda ya hau yana magana sai ya ce haƙƙin miji akan mata, haƙƙin miji akan mata. Mu ba mu taɓa jin wani ya ce haƙƙin mace akan mijinta. Tana da haƙƙi akan shi tsakani da Allah, ko ba ta da haƙƙi akan shi? Eh, tana da haƙƙi akan shi, kuma Allah ne ya faɗa. Kuma gashi dalla dalla a zahirance yana cikin Alƙur'ani. Za ka ga namiji in lokacin sallah ko wata munasaba ta zo, sai ya siya kaya kala kala ya sa a cikin jikinsa, ya fita ya shiga. In ya fita waje da abokanansa, su je wai wajen bakin titi su zauna su siya indomi, su zauna su ci, a kwaɓa musu, su siya kaji, su je gurin mai nama. Ke kuma kina cikin gida, kin tambaye shi 200 zai miki tsawa. An yi haka ko ba a yi ba? Wannan ba son kai ba ne, ko ba haka ba ne? Suna yin maza. To in sun aurar da mace, mace sai ta zamanto musu kaman baiwa a cikin gida, bayan ba haka manzon Allah ya faɗa ba. Ko haka ya faɗa? Manzon Allah ya ce a fiffita ta, a ajiye ta kamar sarauniya, a ciyar da ita, a yi shawara da ita, a kula da ita, a ba ta duk abun da ya kamata. Ko ba haka ba ne? Amma sun yi? Ɗaɗɗaya suna, ba za mu ce fa duka ba sa yi, ba za mu taɓa cutarsu mu ce duka ba sa yi ba. Duka suna yi. Ɗaɗɗaya su ne masu yin haka, wanda in sun aurar da mace, a baiwa na samu, in zan mata magana, ke tashi ke kaza kaza, baiwa ka siya? Ko me yasa ba za ku gane haƙƙin kanku ba? Ha, kuna da haƙƙi. Allah ya ce arrijalu qawwamuna 'alan nisa, amma suna mata wata fassara daban. Qawwamuna 'alan nisa bil yufuq bil infaq wal yusuf. Su suna da ƙarfi ne, wato Allah ya fiffita su akan mata saboda su je su nema su kawo. Ba wai an ce ku danna mata ku tattaka su ba. Ko haka aka ce musu? Ba haka aka ce musu ba. Eh, an ce ku kula da su, ku ba su duk abin kulawa. Amma yanzu a zamaninmu na yanzu, 90% za ka samu mazan da suna kulawa da matansu.
Sai ka ga mutum 10 ne a cikin 100 nan wallahi suna kula da matansu. Su mata hira, su mata dariya, su mata wannan. Wani zai je fa ƙarfe 12, ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 11, ita tana zaune a gida tana jira shi, kuma yana can yana hira a majalisa. Kuma hiran banza ne, ba wai hiran addini ba, ba karatu ba, ba abun amfani ba, ba abun arziki ba. Ana yin haka ko ba a yi? Ke kina ta jira a cikin gida, maimakon ya zo ya shiga cikin iyalin shi su zauna da matar shi su yi hiransu, ya ba ta shawara, ta ba shi shawara, in shawaranta mai kyau ya ɗauka, a'a in shawaran ba kyau ya gyara ta, ita ma ta gyara mishi nashi. In ya zo da fushin shi, me ya faru? Ke me ne na tambaya? Kin gane kuma kina mun tambaya. Ana yin haka ko ba a yi? Ha? Tsakani da Allah da Annabi muke faɗa. Amma kuma suka ce wai ni na ce wai ina fiffita, ina ɗaga musu mata, ina sa su suna ɗaga kan a kansu. Ba haka ba ne. Mata, ina zuwa kanku. Ina zuwa kanku mata. Ai haka? To, yanzu irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa matansa, wallahi ba mijin da yake yi sai ɗaɗɗaya. Manzon Allah yana yanke mata nama, yana yanke mata albasa, yana shiga da ita kicin, yana mata kalamu masu daɗi-daɗi saboda ta yi nishaɗi, ta yi dafa ma abinci da farin ciki da jin daɗi da walwala. Ko ba haka ba ne? Amma mazan yanzu ya zo kawai ludayin nan ma ba zai iya ɗaga ya bata ba, sai ya ga kamar ita bata kai komai ba, bata da matsayin da shi zai yi mata wani abu ba. In ya zo aurenta har kamar kai da kuka san, wallahi zai zo gaban gida, duk abin da take so in iyayenta ai ko menene, ya tashi daga nan ya je har ina, in abu babu ya nema. Muna ganin su. Amma daga ya kama ta a hannu, khalas. Khalas. To, akwai haƙƙi da yawa, akwai haƙƙinta da yawa a kanka. Abun ba zan fasa ba fa, Allah ne fa ya faɗa fa. Shi auren fahimta ne, da mu'amala ne mai kyau, da zumunci ne. Shi auren ba wai biyan buƙata ba, ko a dafa maka abinci shikenan shine aure ba. Ba shine aure ba. Aure fahimtar juna, ai maka auratayya, ai ta aure saboda mutane su fahimci juna, su hayayyafa maka yara nagari wanda za ka ƙara da su al'ummar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ka koyar da su, ka tarbiyyantar da su, su mutane su amfana da su ranar lahira in ka je aljanna za su saka. To amma mutane mu ba su fahimci wannan ba. Su aure sun ɗauke ta kawai mata ne tana gida, in ka zo ka biya buƙatar ka da ita, kuma sai ta dafa maka abinci, ta yi maka aikato a gida, duk abin da kake so ta yi maka, ka fita ka tafi abunka. Kominka matan ba ta sani ba. Alhali in baka duniya ba mai kula da yaranka sai ita. In ka fita gidanka babu mai kulawa. Wallahi mata mu, idan mace ta so miji, ta so daga zuciyarta ne, za ta so shi gaba ɗaya, ko menene zai yi mata ba ruwanta. Ita dai in ta fushi, ta fushi ma a ƙarshe dai kwana biyu uku za ta bari. Kwana biyu uku za ta bari. Amma idan kuma shi ne kika ɓata masa rai, wani in mai saurin baki na saki, ki je na sake ki. Wani ma fa har zai sake ta saki uku kuma zai zauna ma nadama. A je nan har ma su shiga saƙon Allah. Ko ba a yin haka? Yanzu kwanakin baya wata ta zo mun ita da mijinta.
Sun zo da mijin, akwai wani saɓani ya shiga tsakaninsu, ƙarami ne, bai kai ya kawo ba. Bai kai ya kawo ba. Ta ce yaronta yana ta kuka, tana da ‘yan biyu. Ɗan yana ta kuka, tana shayar da wannan, sai ya ce ta kawo mishi ruwa ya sha. Sai ta ce ka yi haƙuri, ka duba yaran nan kukan da suke yi. Bari idan yaron nan na san shayar da shi ya yi shiru, sai in ɗauko maka ruwa, ko kuma ga ruwa, kuma ruwan fa ta ce mun tsakanin shi da shi kaɗan ne. Ke ina miki magana ba kya ji, wai ke yau har kina mun rashin kunya, har ba kya jin magana na? Ke je na sake ki saki uku. Kina tsammanin ba zan yi aure ba, ni aure a wurina riga ne. Haka ya ce, canjawa yadda na ga dama zan yi. Alhali abun ya ɗaure musu kai. Ya zo akan wai sam shi zai mayar da ita. Sai na ce mishi, ni da farko ba shari'a ba ce, kuma wannan hukuncin ba a hannuna yake, amma ni zan ce maka na Allah, amma sai dai ka je ka samu kwamiti na masallaci a can, sai su gaya maka duk abin da yake gudana. Amma ni wannan zan gaya maka na Allah, saki tun da uku ka sake ta, kuma har ga Allah saki ba a wasa da shi, ba a wasa da saki. Don haka ka ɗau matarka ka bar ta ta je gidan iyayensu, ka sake ta, ka riga ka sake ta, sai dai kuma ka je ka nemi wata, kamar yadda ka ce riga ce kake canja ta, to ka je ka canja rigan. To abin da yake fifita su a kanmu, babu wanda yake gaya musu gaskiya, babu wanda yake ce musu matan nan amana ne a gare ku. Wani fa in zai auri mata, ranar aure da abokanansa su zo da bunjima, manya-manya motoci, wa'annan suna tsaye, wa'annan suna tsaye, mota a ɗau amarya, amaryan nan kowa yana Allah Allah ya ganta kamar wata tauraruwa, a ɗauke ta tukunna a sa ta a mota, motoci kusan nawa a jere a ƙofar gida. Idan ka ji abu kaɗan ya haɗa ku da ita, komin dare komin ruwa, na sake ki, ki je ita kaɗai komin dare. Me yasa ba za ka kama ta ka ɗauke ta ka kawo ta gaban iyayenta? Ga abun da ya faru da mu, ta ɓata mun rai, amma ga abun nan saki ya shiga tsakaninmu da ita, kamar yadda na ɗauke ta a wurinku, ga ta nan. Ko ba haka ake yi ba? Sun yi ne? Sunna ko ba sunna ba ne? Ba su da sunna, ba su da farilla, ba su da jihadi, sai ƙarin aure. Allah ne ya ce su ƙara aure, ba mu ƙi ba. Allah ya rubuta musu mata huɗu, su auri mata huɗu. Ba mu hana su ba, wallahi su auri mata huɗu, tunda Allah ne ya ba su. Allah ne ya ba su su aura, amma su yi adalci. Allah ya ce sai da adalci. Akwai sunnoni da yawa wanda suka taka su. Kai yanzu za ka je ka ci abinci a bakin titi, ka ci nama, ka ci kaji, ka ci abu mai daɗi, ka sha abun sanyi. Kin ji alayi ita kuma tana zaune, miyan da ta yi ko nama babu a ciki. Wannan fa mai hankali ne, wanda ba da hankali ma kuɗin nama, wannan abincin ma babu tukunna. In ta zo ni a ƙoshe nake, na ce abokanai na, ko ni ba wannan abincin ne zaki kawo, sai ka ce ba shi yake ciyar da ita ba. Wani kuma ya zauna babu ma aiki, sai ce ba za ki dabarun ku irin na mata ba. Wani kuma abin da Allah ya faranta masa ba zai yi ba, ya sa yaran shi karatu, ya sa su makaranta, ya kula da su. In ya je wajen aikinsa ya zo, ya tambayi malamin da yake koyarwa na Alkur'ani, yaran suna zuwa ko ba sa zuwa? Yaran suna zuwa. Me yasa karatunsu baya tafiya? Me yasa karatunsu kaɗan ne? To ga wani abun sabulu ko omo, ka ba malamin da yake koya maka yaranka. Malamin ma hankalin shi zai kwanta, bai da wani aiki, yana zaune, sadaka fi sabilillahi. Amma kai kuma baka taɓa zuwa wajensa ba, mamar ta je ma malamin ta kori yara. Wannan mama mai ilimi ne fa, ta ɗauki yara ta je da su sangaya, ita ne za ta kai su, ta san daɗin ilimi, ta kai su makaranta, ta dawo. Yanzu kuma sun fara wani sabon salo, su wani sabon salo. Wannan ma wanda yana da shi kenan, sai ya siya mota ya ba matan da sunan na siya miki mota, amma da sharaɗi za ki kai yara makaranta ki dawo. Ba wannan haƙƙinka, bayan aikin gida sai ya haɗa ta da kai yara makaranta da dawowa da su. Duk da haka in abu kaɗan ya faru, je gidanku, je hajar. Gidan nan ba daga shi ka ɗauke ni ba, zan tafi gidanmu, zan tafi. To ku kula kuma da haƙƙinku.
Wannan ta ɓangaren maza da suke magana. To ku mata kuma fa, kuma kuna da laifi. Kuna da laifi babba ma. Wata mata, wasu zan ce ba su iya magana ba. Shi zaman aure magana ne mai daɗi. In namiji, kin san mijinki yana yini a ofis ko yana yini a kasuwa. Kin san lokacin dawowarsa. Kin san abin da yake so, kin san abin da baya so. Yana zuwa ya tarar da gidan a share, gidan kin sa mishi turare, kin dafa mishi abincin shi, kin adana mishi kayan shi na gida wanda zai zauna, kin shirya mishi ruwan wankan shi, kin san shirya mishi komai, kin san abin da yake yi. Ke ki shirya kanki, ki yi kwalliya, ki gyara kanki, ki zauna ki jira shi. Idan ya dawo, sannu da zuwa, karɓa jakan shi ko kayan hannun shi ki je ki ajiye shi, sannu da zuwa, sannu da wahala, kai Allah ya baka lada, Allah ya buɗe maka. A'a babu. Kai ka zo ma ni ban sani ba, hau? Ba a yin haka ne? To a haka za ki kwantar mishi da rai. In ya zo yana fushi, yau kuma me ya faru ne? Wa ya ɓata maka rai? Wa ya ɓata mun ranka? A'a, ka kwantar da hankalinka. Ko menene, ka fawwala lamarinka ga Allah. Allah shi zai warkar mana, Allah shi zai biya mana. Kaza kaza, ki zo ya zauna lafiya. Amma yau kuma da wannan ne ka zo? Shi fa ya fushi a waje, ya zo cikin gida yana fushi. Ko ba ya haka ba? To, in ya zo wani lokaci ma, lokacin zuwan shi zaki fita ki zaga ki je gidan maƙota wanke da sunan hira kike yi. Za ki je wanke kina hira, zai zo ba zai same ki ba. In kin zo, kai wani ka zo ne? Oh, kalas. Ko kuma ki ce wa ƴarki ki ɗau abincin nan ki kai wa babanki, shikenan. Haka ake yi ne? In ya zo kwanuka gashi da dotti ga kaza, ke kuma kina ta daddanna waya, kina ta kallo, yana miki magana, eh eh, kaman baki ji ba, ajab ba. Ga yanayinki yadda kike. To dole yayi fushi yayi aure. Wani kuma yana miki magana, koko zaki ki ce wai ke sam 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 dangin shi ba kya so. Zai yi ne? Ya ba za ki so dangin shi ba? Kwata kwata ki ce ba za ki je wajen dangin shi ba. Mamarki tana gida kina mata tsiya, kina mata raini, maimakon ki dafa mata abincinta, ki bata, ki share mata wurinta. Ko mutum baka sani ba, maƙociya ce ba ta da lafiya, kuma babba ko babba a shekara, a shekarunta sun yawa. To za ki iya dafa abincin, kin dafa naki na gidanki ko kaɗan ki zuba ki kai mata, ki duba me take buƙata in ba kowa tare da ita, ki share mata wurinta. Ai Allah zai baki lada. Kin san ladan da zaki ɗauka kuwa? Amma sai ki raina ki ce ni fa bana son mamar kan nan kwata kwata kwata. Ke ma kuma mamar ki ce ba kya son sirikar. In ƴarki ne ai ba za ki ƙi ta ba. Ko za ki ƙi ta? Kuma yaran zamani. Kowa fa da nashi ɓangare. Kowa da nashi ɓangare. To kuma duk gidan da ka samu mace da namiji suna da shiri sosai a tsakaninsu. In ka ga gidan Allah zai bashi gidan, zaka ga kullum arziki yana tare da shi, kullum ni'ima tana cikinsa. Ko in ma abu kaɗan ya same ki, a'a kishiya ne ta yi mun sihiri, bismillah. Ita kishiyan ba ta da lokaci, kawai sai sihirin ki take yi. Ai ba haka ake yi ba. Akwai abu, kowane abu daga Allah fa yake. Kowane abu daga Allah yake. Ku kula da wannan abu. Kuma mazan da ba sa aiki, namiji Allah ne ya ce ka yi aiki, Allah ne ya faranta a kanka ka ciyar da gidanka, Allah ne ya faranta a kanka ka shayar da gidanka, ka ciyar da gidanka, ka tufatar da gidanka, duk abu na kulawa ka kula da gidanka. Amma abu gashi Allah ya ɗaura maka, amma kai ka sakaci da shi. Wani sai ya zauna, wai yayan shi yana da kuɗi ya bashi ya masa, ko mamar shi tana da kuɗi ita za ta yi masa, ko baban shi yana da kuɗi shi zai masa. Kai ba namiji ba ne?
Mu mata ma fa yau muna tsaye da ƙafanmu muna neman aikin nan. Ko ba ma aiki? Yawanci suna sana'a, yawanci suna aiki. Ballantana kai namiji. Kuma abin da zai amfane ka, karatu da ilimi. Idan kai karatu sosai, to Allah zai baka, zai buɗa maka. Allah ya sa mu fahimta junanmu. Allah ya sa mu fahimta junanmu. Kuma akwai abu na biyu wanda wani namiji ya zo ya kawo, ya ce, menene hukuncin matan da take satan mijinta, take wa mijinta sata? Wannan kuma lokaci ya ƙure, sai gobe in Allah ya kai rai da lafiya za a gaya muku. Amin.